الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a. A yau 3 ne ga watan Rabiul Awwal ko? 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1436, wanda ya daidai da 26 ga watan 12, miladiya 2014. Cikin karatunmu na wannan littafi Huqbatun min at-Tarikh na Sheikh Usman Al-Khamis, wannan shine darasinmu na uku. A wancan darasi mun fara da karanta al-maqsadul awwal, kaifa naqra'u at-tarikh, ta yaya za mu karanta tarihi, inda malam ya mana bayanin cewa za mu karanta tarihi kamar yadda za mu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi, lallai mu lura da abin da ya shafi sanadi, ingancin abin da za mu karanta, har inda yake bayanin cewa a hadisi za mu samu kusan marwaitan hadisi akwai tarjamarsu, akwai bayaninsu, amma a tarihi ba lallai ba ne. Za ka iya samun mutum a cikin sanadi na tarihi kuma baka samu tarjamar shi ba, ko kuma ka samu cewa maganganun da aka yi akan shi ba su da yawa. Shi sa ne yake cewa fal amru as'abu min al hadisi, lamarin tarihi ya fi na hadisi wahala. Walakin la ya'ni hadha abadan an natasahala fihi. Mala ya ce wannan ba yana nufin za mu yi sakaci ba dangane da abin da ya shafi tarihi. Bal labudda an natasabbata wa an na'rifa kaifa na'khudhu tarikhana. Ba makawa mu tabbatar, mu san kuma yaya za mu karɓi tarihinmu. Duk da cewa akwai wahala wajen tantance ingantacce da wanda ba ingantacce ba, to amma ba makawa dole sai an yi haka. Wa qad yaqulu qa'il, mala ya ce wani zai iya cewa sayadi'u alaina kasirun min at-tarikh bi hadhihi at-tariqa. Da yawa daga cikin tarihi zai tozarta, zai za mu rasa da yawa daga cikin tarihi idan muka ce za mu ɗabbaka wannan hanya. Wani zai iya cewa yanzu idan muka ce ba za mu karɓi tarihi ba sai irin yadda muke karɓa hadisi, sai da sanadi, sai ya inganta, to abubuwa da yawa na tarihi za su ɓace mana, za mu rasa su. Wani zai iya faɗar haka. Mala ya ce fanaruddu ƙa'ilina, wanda da ya faɗa haka sai mu mayan mai muna masu cewa lan yadi alkasiru kama ta tasawwar. Da yawa ɗin ba zai tozarta ba, ba za a rasa da yawa daga cikin tarihi ba kamar yadda kai kake sawwarawa. Fa inna kasiran min riwayati tarikh allati nahtajuha khasatan fi hadha al-bahth mazkuratun bil asanid. Mala ya ce da yawa daga cikin ruwayoyin tarihi, ruwayoyin da muke buƙata, allati nahtajuha, ruwayoyin da muke buƙata na tarihi, da yawa daga cikin su, khasatan fi hadha al-bahth, musamman a wannan bincike, a wannan littafi. Kun ga a nan zai mana magana daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashe Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yarda. To ya ce wannan shine abin da za mu yi magana a cikin wannan littafi. To mafi yawancin abin da muke buƙata a wannan littafi mazkuratun bil asanid, an kawo shi da sanadi. Yanzu ne muke faɗar tarihi ba sanadi, ake yin tarihin kunne ya girmi kaka. Sai ga mutum ya rubuta tarihin Kano, amma babu wani cikakken tausiki, babu wani cikakken bayani ina ya samu. Kamata ya ce wannan tarihi da zan rubuta kakana ne ya ba da labari, shi kuma kakan shi ne ko baban shi ya bashi labari, shi kuma wane ne ya bashi labari. Shi ne abin da ake kira sanadi. Maimakon a zauna a yi ta zuba labari haka ba tare daga ina aka samo shi ba. To wancan ruwayoyi na tarihi na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai da tabi'ai, da yawa an kawo su da sanadi. Sawa'an kanat hadhihi al-asanid fi kutubi at-tarikh nafsiha. Mala ya ce daidai ne, zaka iya samun wannan sanadan Sun zuwa a cikin littafan tarihi, su karan kansu littafan tarihi, ka tarihi Tabari, kamar littafin Tarihu Tabari, sunan littafin Tarihul Umami wal Muluk na al-Imam at-Tabari. Wata rana yana zaune da almajiran shi, shi Imam at-Tabari, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Sai yake cewa za ku iya rubuta tarihi tun daga halittar Annabi Adam zuwa wannan lokaci da muke ciki? Za ku iya in yi muku imla'i? Sai suka ce ba za su iya ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matatil himam. Yace himma ta mutu. Da haka sai musu imla'in tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa lokacin shi. To wannan littafi ne na tarihi. Tarihu Tabari ya shahara da cewa Tarihu Tabari. To duk kuma abin da zai kawo yana kawo sanadi. Shi littafin tarihi yana da bambanci da littafin tarjama. Ita tarjama mutane take kallo. Yanzu zan iya cewa zan rubuta tarajum, littafin tarjama, sai in ɗauki wasu mutane, zan iya cewa sarakuna, zan iya cewa malamai, zan iya cewa masu kuɗi, zan iya cewa masu tsoron Allah sufaye, zan iya cewa kaza. Ma'ana dai in sa wata siba da ita ce akan ta zan gina littafi na. Zan ba da tarihin masu kuɗin Kano, ko zan ba da tarihin malaman Kano, ko zan ba da tarihin masu mulkin Kano, ko zan ba da tarihin masu takawa da tsoron Allah da aka yi a Kano, waliyan Kano kenan misali. To kaga wannan ɗaiɗaiku nake bi. Amma shi tarihi yana bin shekaru ne. Misali yanzu in na ce zan rubuta tarihi na Kano, to misali zan fara daga ko lokacin da aka kirkire ta, ko lokacin da sarakunan Fulani suka fara, ko lokacin da gidan wane suka fara mulki. To shekaru zan dinga bi in ce a shekara ta 1900 da kaza, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, har in shiga shekara mai bi mata, har in shiga shekara mai bi mata. Wannan shine tarihi. Amma idan yanzu na zo ina tarjama, na ce an haifi wani a shekara kaza da kaza, na gama na ɗauko wani wani, wannan ana kiran shi tarjama. To shi littafin Tabari littafi ne na tarihi, da haka alal ahdath yake tafiya. Kamar yanzu ka ɗauki Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir, za ga ya ce maka wa fi sanatil ula min al-bi'sa, misali shekarar farko daga aiko Annabi, sai faɗa abin da ya fara a shekarar farkon. In ya zo kan wani mutum da ya yi wafati a wannan shekarar, sai ya ce a shekarar ne wane ya bar duniya, sai kuma ya dan baka tarihin wanan, sai ce shekara ta biyu bayan aiko Annabi. Haka sai faɗa abin da ya faru a cikinta, sai ce shekara ta uku bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, shekara ta huɗu, har a zo hijira, sai ce shekara ta ɗaya bayan hijira, shekara ta biyu bayan hijira, har ya ce shekara ta 420 bayan hijira. Kun ga wannan akan shekaru yake tafiya. To ina fata an gane. To littafan tarihi kamar tarihin Tabari yana kawowa da sanadi. Idan ya ce maka a shekara ta 141 bayan hijira, to abin da zai ambato ya ce a shekaran ne aka naɗa wane, sai ya ce wane ya ba mu labari daga wane, daga wane, daga wane, a wannan shekaran ne aka naɗa wane. Kun ga sanadi kenan. To shine a nan malai yake cewa a littafan tarihi din akwai sanadi. Am fi kutubil hadisi, ko kuma cikin littattafan hadisi su ma suna kawo tarihi. Ka Sahihil Bukhari, kamar littafin Sahihul Bukhari. In ka ɗau Bukhari zaka tarar yayi kitabu siyar wal maghazi. To nan da abin da za ka karanta a babin tarihi ne. Asiyar jam'i ne na sira, al maghazi jam'i ne na ghazwa. Zai baka labarin yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi sira. To nan ma za ka iya ciro tarihi a ciki. To kaga nan Bukhari da sanadi yake kawowa. Wa Musnad Ahmad, da littafin Imamu Ahmad, zaka iya cin karo da riwaya da ke nuna ta tarihi. Wa Jami'it Tirmidhi, da littafin Imam Tirmidhi. Duk waɗannan littafai ne na hadisi amma suna kawo ruwayoyin tarihi. Zaka iya fitar da tarihi a cikin wannan. Wa awil musannafat, ko kuma littafin da ake kira al musannafat. Al musannafat su ne littattafan da suke ɗauke da maganganun sahabbai da tabi'ai. Littafin al-musannaf, maganganun sahabbai, ma'ana fatawoyinsu da bayanansu ya fi yawa a ciki. Kamar yanzu yadda za ka ɗau Bukhari, za ga hadisan manzon Allah sun fi yawa a ciki. Da an kama sanadi a ce manzon Allah ya ce, da an kama sa. To in ka tafi a littafin al-musannafat, misali ka ɗau Musannafi Ibn Abi Shayba wanda malam ya ambata a nan, To za ga yafi kama maganganun sahabbai. Misali zai ce babu rabe-raben ruwaye, babu rabe-raben ruwa. Sai ce haddathana fulan an fulan an fulan, sai ce qala Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ruwa kaza ne. Kaga yana kama yanzu fatawar sahabi ne. To wannan littafin su kira al-musannafat. Ka musannaf Ibn Abi Shayba, kamar musannaf na Ibn Abi Shayba. Shi ma a irin nan yana kawo magana da sanadi. Aw fi kutubit tafsir, ko cikin littafin tafsiri allati tadhkuru ba'd ar-riwayat at-tarikhiyya bil asanid, waɗanda suke ambatan wasu daga cikin abubuwan tarihi da sanadi, ka tafsir Ibn Jarir, kamar littafin Ibn Jarir, tafsirin Ibn Jarir. Tafsirin Ibn Jarir an gina shi akan sanadi. Inda zaka ɗauka za ga hatta maganganun fassarar aya da zai kawo maka da wani malami ko wani sahabi ko wani tabi'i, sai ya kama sanadi. Kaga littafi ne da gina, to zai iya zuwa kan ya faɗi wata riwaya ta tarihi sai ka sanadi. Wa tafsir Ibn Kasir, da littafin Ibn Kasir. Duk wanda yake karanta Ibn Kasir zai kai yana nakaltowa da sanadi. Sai dai akwai bambanci tsakanin Ibn Kasir da Ibn Jarir. Shi Ibn Kasir galibi yakan nakalto ne daga masu littattafai. Misali zai ce qala al-Imam al-Bukhari haddathana fulan an fulan an fulan. Kun ga yanzu sanadin na Imam al-Bukhari yake kawowa. Shi kuma Ibn Jarir yakan fara daga nashi karan kanshi. An gane bambancin ko? Yanzu misali idan zan nakalto magana Bukhari na ce qala al-Imam al-Bukhari, na kawo hadisi. Zan ka hadisi cikin Sunan Abi Dawud, na ce qala al-Imam Abu Dawud, na ka hadisi. Zan ka cikin Musnad in ce qala al-Imam Ahmad, in ka hadisin da sanadin shi. Wannan yanzu ba sanadi na ba ne, na masu littafin ne. Sai dai littafi na zai fi littafin da baya nakalto sanadi. Amma in ka koma Ibn Jarir, shi zai fara da sanadin shi, ce wane ya ban labari daga wane, daga wane, daga wane, har ya kama hadisin. Ina ba ta an gane bambancin su. A gurin takhariji, in ka tashi yin takharijin hadisi, akan gabatar da malamin da yake ka sanadi nashi akan wanda yake nakalto sanadin malamai. Ma'ana zai za ka yi takharijin hadisi, aka hadisi aka ce ana so kai bayanin wa ya fitar da shi, takhariji na ilimi. To dama ba za ka je Bulugul Maram ba, ba za ka je Riyadus Salihin ba, ba za ka je Arba'una Hadis ba, ba za ka je Al-Muntaqa ba na Ibn al-Jarud, ba za ka je Al-Muntaqa ba na Majd bin Taymiyya. Duk waɗannan littafai ne na hadisi, amma su ba masa ambatan sanadi. Shi ma mai Bulugul Maram Bukhari ya leƙa ya ɗauko hadisin, Abu Dawud ya leƙa, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i su ya leƙa ya ɗauko hadisan ya rubuta. Shi sa ya kaje sai ce rawahu Bukhari ko akhrajahu Bukhari. To in ka zo takhariji ba za ka ambace su ba. In ka tashi takhariji sai ka tafi can inda suka ɗauko. Sai ka ce wannan hadisi yana Bukhari, ka faɗi juz'i, ka faɗi shafi, ka faɗi lambar hadisi. Yana Muslim, juz'i da shafi da lambar hadisi. Idan duk baka same shi a nan ba, sai ka matsa littafan da su kuma suna nakaltowa amma da sanadin mai littafin can ba nasu ba. Kana iya koma Ibnu Kasir, tunda in zai ka hadisin yakan nakalto sanadin malamin. Idan baka samu ba, to shine sai ƙara matsawa har ka zo kan wannan. Da haka a babi na ilimi ba za ka hadisi ka ce a koma Bulugul Maram ba. Domin shi ma ɗebowa ya ka daɗa mai da ni dai zuwa ba shine tushe ba. Sai dai a bayani kamar a wa'azi, a karantarwa, a fatawa, duk kana iya kawo ka ci a duba Bulugul Maram. Amma a babi na ilimi, a rubutu na ilimi, sai dai ka faɗa asali tushe, dan shi ma mai Bulugul Maram komawa ya zuwa tushe ya ɗauko. To irin waɗannan littafai a nan malam ya ambato mana irin nau'ikan littafan da sukan kare wayar tarihi da sanadi, tunda kan littafan tarihi har ka zo littafan hadisi, har ka zo littafan musannafat, har ka zo wasu daga cikin littafan tafsiri. Yace wa ahyanan fi kutubin khassa, wani sa'in kuma littattafai ne ke bantattu, takallamat an awqatin khassa, da suke magana kan wani lokaci ke bantacce, ka kitabi Hurubin Ridda, kamar littafin Hurubin Ridda lil Kala'i masalan. Wannan mai littafi kurin yayi littafin shine akan bayanin yaƙe-yaƙen ridda da aka yi. Kun san bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wasu da suka yi ridda suka bar musulunci. Sai jina Abubakar kuma ya zo ya yaƙe su, wanda bai dawo ba sai jina Abubakar ya yaƙe shi. To shi wannan littafin an gina shi ne dan a baka labarin abubuwan da suka faru a lokacin. Kaga wanda yana magana ne fi auqatin khassa kurin. To akwai irin waɗannan littafai. Au kitab, ko littafin Tarihi Khalifa ibn Khayyat.
Khalifa ibn Khayyat malami ne, yana da littafi mai suna Tarikh al-Mukhtasar, takaitacce. To duk irin nan suna kana iya samun sanadi. To waɗannan duk gurare ne da zaka iya samu bayani ta riwaya ko ta tarihi. Al-qasdu, malai ya ce abin da dai muke nufi, annana la na'jizu an najida sanadan li riwayatin min ar-riwayat. Ba za mu gaza ba mu samu sanadin wata riwaya daga cikin riwayoyi. Da haka yanzu da zan ba da aiki in ce abu ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shahara cewa manzon Allah yayi Isra'i a ranar nawa ake cewa 27 ga watan Rajab. Haka ya shahara cewa manzon Allah yayi Isra'i 20, yayi Mi'raji, Isra'i da Mi'raji 27 ga watan Rajab ko? Yanzu da zan ba da aiki in ce ka je ka nemo min sanadin wannan maganar. To in ka tashi farko inda zaka fara tafiya littafan tarihi, kuma tarihin ma sai ka tafi wanda suke na sira na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ai tarihin ma akwai littafan tarihi amma daular Bani Umayya kurin, littafan tarihi daular Bani Abbas, littafan tarihi daular Salajika, daular kaza, daular kaza. Sai ka tafi littafan tarihi wanda suke tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai kuma manya-manyan littafan kamar littafin Ibn Hisham, Siratu Ibn Hisham. Sai ka ɗauki kamar tarikh na Imam Tabari. Irin waɗannan manya-manyan littafan tarihi din sai ka bincika, ka bincika, in ka tafi ka je gurin da shekarar da aka yi Isra'i, shekara nawa ne bayan annabta. Daga nan sai ka karanta, to sai za ka iya cin karo ka tadda maganar. Duk in ka gama bincika baka samu ba, sai kai tunanin to bari in koma littafin hadisi, bari in karanta Bukhari, na san kila yayi babi akan Isra'i. Bukhari yana da babi akan Isra'i da Mi'raj, musamman ma Mi'raj. Sai ka karanta, kila a nan in ka ci sa'a ka samu ya faɗi wannan maganar. In babu ka koma littafi kaza, duk inda yake zato babu sai ka ce to bari in bi sharhi wanda ya sharhin Bukhari, kila Ibn Hajar da ya zo sharhi ya faɗi cewa wannan Isra'i ya kasance. In babu sai ka ce a cikin Qur'ani akwai suratul Isra, bari in tafi ƙarƙashin surar subhanallazi asra bi abdihi, ƙarƙashin ayar ko Ibn Kasir zai faɗa ko Ibn Jarir zai faɗa ko wani zai faɗa, haka dai. To da haka ake yin bincike. Kowane bincike zaka yi zaka fara da tushen shi, in babu sai ka matsa gaba, in babu sai ka matsa gaba. To shine abin da malam ya jero mana ana. Wa in ajazna wa lam najid sanadan, in muka gaza ba mu samu sanadi ba, an baka bincike kai ta bincike baka samu sanadi ba, fa indana aslun amun nattabi'uhu. Malai ce to muna da tushe ga mamme wanda shi kafaffe ne sai mu bi shi. Muna da wata ka'ida ga mammiya tsayayya sai mu bi ta, khasatan lima waqa fi ahdi sahaba, musamman abin da ya faru a zamanin sahabbai. Wa huwa mawdu'u hadithina, wanda shine abin da za mu yi magana akai. Ka samu riwaya ta nakalto cewa Abu Huraira yayi kaza, sai aka kawo wata magana aka ce Abu Huraira ne yayi wani aiki, Abu Huraira ne yayi. Kamar yanzu misali ana nakalto cewa Sayyidina Usman daga cikin laifukansa yayi wa Abu Zarrin duka, har ma ya kore shi da garin Madina. Ana nakalto wannan ana dangana Sayyidina Usman. Kaga wani abu ne da aka dangana sahabbai, sai ka ce to bari in binciken wannan magana ta inganta. Kana bi tiryan tiryan sai ka tarabbata inganta ba, shikenan ka gane ƙarya ne. To kaddara duk ka gan binciken ka baka samu sanadin maganar ba, to sai ka ce ai ina da asali, ina da tushi, ina da ka'ida ga mambiya a dangane da abin da ya shafi sahabbai. Mecece ka'idar? Ala wa huwa sana'ullahi tabaraka wa ta'ala, shine yaban da Allah ya yi musu, wa sana'u rasuli sallallahu alaihi wasallama, da yaban da manzon Allah ya yi musu, kama sayati, kamar yadda zai zo ala sahaba dangane da sahabbai. Fal aslu fihim al adala, asali sahabbai adalai ne. Da haka tunda ka bincika wacce riwa ba ga ingancin ta ba, baka samu kuma wani abin da yake bayanin ta ba, to sai ka koma wancan asali, sai ka ce to ai Allah ya yabi sahabban nan, kuma Sayyidina Usman yana cikin su. Da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, Sayyidina Usman yana cikin sabiquna al-awwalun. Da manzon Allah ya yabi sahabbai ce la tasubbu ashabi, manzon Allah ya hana zagin sahabbai. Da manzon Allah ya nuna sahabbansa khairun nasi qarni, duk Sayyidina Usman yana cikin waɗannan mutanen. Sai ka ce to bari in tsaya kan wannan asalin, tunda shi asali ne ga mamme. An gane ko? To malai ya ce in ma da za mu duba wata riwaya ba mu samu sanadinta ba, to sai mu koma asali. Me ya asali? Shine abin da Alqur'ani ya faɗa, al-aslu akan sahabbai al-adala.
Wa kullu riwayatin jaa fiha mat'anun ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nanzuru fi isnadiha. Malai ce duk wata riwaya da ta zo a cikin ta sukan sahabbai, mat'an shine suka. Duk wata riwaya da sukan sahabbai ya zo a cikin ta, nanzuru fi isnadiha, to sai fara duba sanadinta. Da haka yanzu duk dan shi'a da ya fara kama maganar sukan wani sahabi, farko abin da zaka yi ka ce ga ya min ingancin maganar. Kurin abin da zaka fara neman shi da ita, ko alal aqalli ga yamin littafin da ta zo. Dan wani sa'in daga littafi ma za gane inda magana ta dosa. Da an gaya ma ni rubabban littafi, to ka san rubabbiyar magana ce. In ku ya gaya ma littafi ingantacce ko ya gaya ma littafi karɓaɓɓe, sai ka ce to mu je mu ga sanadinta. Ba kurin za a ce mana wane yi kaza ma, ko yanzu ana yin ƙarya bare wancan zamani din. Ko yanzu aka ji an kirkiri ƙarya an dangana, ka bincike ta ba haka ba ne. To ma da ya ce duk da cikin ta su kan sahabbai suka zo, za mu duba sanadinta. Fa in kana sahihan, in sanadin ya inganta, yunzaru ba'da zalika fi ta'wili hadhihi riwaya. To bayan wannan sai a zo a duba fassarar riwaya, shine ma'anar ta'wil. Ta kalmar ta'wil tana zuwa haqiqatu shay'i. Bayanin haƙiƙanin abu shine ma'anar ta'wil. To sai mu duba meye haƙiƙanin riwayar. Wa fi ma tadullu alaihi, me take gwadawa? Wannan in ta inganta kenan. Misali yanzu zaka ji shi a suna cewa yo ai sahabban nan ba da kuke magana fa duk yan wuta ne ma da yawansu. Sai ya ce maka ba karanta Bukhari ba? Manzo Allah ya ce zan zo kan tafki na, wasu mutane za su zo, wata riwaya na san su sun san ni, wata riwaya na gane su, sai a zo a tare su a hana su zuwa. Manzo Allah ya ce sahabbai na, sahabbai na, sai a ce a'a, baka san me suka yi bayan ka ba, kadi gayyaru wa baddalu, sun canza sun yi wannan. Sai a ce fasuqan fasuqan, sai manzo Allah ya ce ku yi nesa, ku yi nesa, ku rabu da ni. Sai dai ya ce ma annar ruwa ta ranar sahabban nan a ranar lahira manzo Allah ma zai barranta da gare su, dan bayan shi sun canza. Ga riwaya a Bukhari. Kaga yanzu a nan ta ɓangaren sanadi ta inganta. To yanzu abin da ya rage mai shine sai mu duba me haƙiƙanin ma'anar riwaya, me haƙiƙanin ma'anar ta kuma me take gwadawa. In ka tashi wannan kuma sai ka ce ya ajiye ra'ayin shi, kai ma ka ajiye naka. Ku je zuwa ga malaman da an yi ittifaki malamai ne, sai a duba mai suke ruwa ya sharhi. To kana bi sai ga akwai wanda suka yi sharhi cikin magabata cewa hadisi yana magana kan munafikai wanda suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa manzo Allah ya ce har in gane su. Ce a'a, wasu ce riwayar tana magana ne kan wanda suka yi ridda, su ne wanda sai jina Abubakar ya yaƙi wasu, kun ga ai ya dawo da su, wasu kuma ba su da ba suka bar duniya, wanda a lokacin manzo Allah su muminai ne, amma bayan manzo Allah ya bar duniya suka yi ridda. Kun ga hadisin yana magana manzo Allah zai gansu dan bayan manzo Allah ya bar duniya ne suka yi ridda. Suna nan za mu zo mu karanta matsalar a gaba. To kaga a nan kana neman ma'anar riwayar. Zai iya ce maka dan me kake ta tawilin riwayar, sai ka ce dan maganganun manzon Allah ba sa karo. Ba da za a yi manzon Allah ya ce waɗannan sahabbai yan aljanna ne, kuma yanzu wata riwaya ta zo ta ce in wuta ne. Da haka ni da kai mu tuhumi kan mu tuhumi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yakon mu ce hadisin manzon Allah da wannan hadisi yayi karo, gwara ni da kai mai karo. To kaga shi wannan ka'ida ce ku riƙe ta. Duk lokacin da ga malamai suna neman bayanin abu da hakikanin abu, to akwai dalili. Abin da muke ta gaya wasu kenan da suke ta zagin Muawiya bin Abi Sufyan, suna ce mai dan wuta, suna ce mai azzalimi, suna ce mai kafiri. Abin da muke gayawa, muke faɗa musu, idan muka tafi akan ma'anar abin da suke fahimta, to za hadisan manzo Allah za su yi karo. Saboda akwai riwaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Muawiya addu'a, ya ce Allah ka shirye shi, ka shiryar da shi, Allah ka sanya shi shiryayye mai shiryarwa. Manzo Allah yayi addu'a kuma Allah ya amsa. Kuma sai yanzu ka zo ka ce mana kai kuma ka gano a ƙarƙashin wata riwaya dan wuta ne, to ya za ka yi da wancan riwayar? Sannan kuma ga aslul am yadda manzo Allah ya bi waɗannan sahabbai, to kai kuma ka zo ka ce yan wuta ne. To shi yasa irin wannan sai malamai su ce abin da yafi sai ka tattara ruwayar. Shi yasa in mas'alar sahabbai ba abin da zaka bi ka shiga ka fita salin alin, irin ka'idar da malamai suka faɗa ta alkafu amma shajara bainahu, ka kame bakinka kan abin da ya faru tsakaninsu. Ma'ana kame baki ba ana nufin kada karanta ba, a ana nufin kada ka ce za ka yi hukunci ka ce wani ɗan wuta ne, wani ɗan aljanna, wani kafiri ne, wani a'a. Shi ne alkafu ɗin.
Saboda zaka je ka shiga rintsin da ba za ka iya fita ba. To a nan malai ya ce in ingantacciyar riwaya ce sai mu duba ma'anarta. Wa in wujida anna sanad da'if, in mun samu sanadin yana da rauni, aw lam najid laha sanadan, ko ba mu samu ma tana da sanadi ba, fa inda al aslu, to sai mu koma asalin da muke da shi, wa huwa adalatu ulaika alqawmi, shine adalan waɗancan mutane sahabbai. Da haka wannan riwaya sai mu ajiye ta tunda dama ba ta da sanadi ko sanadin ta mai rauni. Idan in ku haka ne, inda qira'ati tarikh, yayin karanta tarihi, labudda an naqra'ahu bi tamhiz. To ba makawa mu karanta shi ta hanyar tacewa, shine tamhiz, tacewa, kama naqra'ul hadith, kamar yadda muke karanta hadisi. Wa akhassu at-tawarikh huwa tarikhu ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce mafi keɓantaccen tarihi shine tarihin sabon manzon Allah. Da haka mu mai karatun da muke wa hadisi, musamman irin tarihin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Qala shaykhul islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul islam ibn Taymiyyah, qala shaykhul islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul islam yake cewa la budda an yakuna ma'al insani usulul kulliyya turaddu ilaiha al-juz'iyyat liyatakallama bi'ilmin wa adlin. Shaykhul islam ya ce la budda an yakuna ma'al insan, ba makawa ya zama tare da mutum akwai usul, wasu asalai kulliya ga mammu, turaddu ilaiha aljuz'iyyat, da ake mai da ƙananan abubuwa zuwa gare su. Wannan kana so ka ji daɗin rayuwarka har yanzu ma ya zama kana da tushe. Misali ya zama na duk inda za a je a dawo, siyasa za ka yi, neman kuɗi za ka yi, a'a me za ka yi, to aƙidarka kada komai ya taɓa ta. Wannan asali ce ita. Misali zan iya yin siyasa, amma duk abin da ya ci karo da aƙida ta musulunci zan bashi. Kaga wannan abin da zai zo ya ci karo juz'iyya ne. Misali sai a siyasa ta aka zo aka ce dole sai na yadda da arne da musulmi daidai suke, dole sai na yadda da aka, sai in ce a wannan ya saba alqur'ani. Afa naj'al almuslimina kal mujrimin? Allah ya ce za mu sanya musulmai wanda suka miƙa wuya kamar masu laifi. Kaga a nan zaka ce na yadda ina nan, in ma fati ne ni dai ba zan fita ba, ni dai ina tare da ku, amma zuciyata ba za ta yadda da wannan ba dan ya saba aqidata. Kaga yanzu kana da asali kuma ka mai da juz'i ila al-asli. To shine Shaykhul Islam ce ba makawa ya zan mutum yana da usulul kulliyya turaddu ilaiha al-juz'iyyat. Da abin da ya zo juz'i zaka mai da shi, idan ya saba wancan asali din zaka ajiye shi. Wannan ko a rayuwa haka, idan baka da wannan to shine zaka yi tattabka da rora ka fada cinka. Amma in kana da mabda, kana da wani abu wanda kake akan shi, shi ba a iya ma'ana sakin shi, ba a iya layya da shi, a ba da shi a ce na rabu da shi, a'a, shi da'iman ya zama yana tare. Kamar musulunci ne dangane da musulmi. Ka'ida duk inda musulmi yake, musuluncin shine gaba fiye da komai. Kana gabatar da musulunci akan ranka, kana gabatar da addininka na musulunci akan dukiyarka, kana zaka iya ma'ana ba da komai. Idan yanzu da a ce ka yi ridda ko ka ba da dukiyarka, lallai dole sai ka yi ɗaya. In ba dan musulunci ya maka rangwame ka yi riddan ta ƙarya ba, akwai rangwame ai, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun. Inda ba wannan rangwamen to sai ka ba da dukiyarka hakura, ka ba da, sai ka ba da dukiyarka hakura ka riƙe addinin. Kaga wannan asali ne ke da shi. To ba makawa ya zama mutum yana da usul kulliya turaddu ilaiha aljuz'iyyat liyatakallama bi ilmin wa adlin, dan yayi magana da ilimi da adalci. Summa ya'rifu aljuz'iyyati kayfa waqa'at, sannan ya san su kansu waɗannan abubuwan da za zo kanana yaya suka faru. Wa illa in ko ba haka ba, ya zama mutum bai da usul, fa yabqa fi kadhibin wa jahlin fil juz'iyyati, sai ga cikin ƙarya da jahilci cikin ƙananan abubuwa. Yanzu kalli 'yan siyasa mu da yawa abin da yake kai su tufka da warwara saboda ba su da tushe. Mutum ne kullum kuɗi yake nema, shi ne asalin a gurin shi, da haka zai iya yin ƙarya yau, gobe zo warware ta, har suna yin amai su lashi, ba kuma kunya ba komai, saboda me? Bai da wani asali wanda yake mai kyau kwakwara da ya gina siyasar kai. Haka in ka kalli masu dukiyar mu, ya yadda akan neman kuɗi ya kisa, akan neman kuɗi ya je gurin boka, akan neman kuɗi ya yadda ya rasa komai nashi. Mutane nawa ne suke ba da duniyar su, su ba da addinin su don samu duniya. Mutum yayi tsabi a ce masa in kana son kai kuɗi sai ka yi lalata da mahaukaciya, kuma ya je yayi saboda ya samu kuɗi. Ko a ce mai dabba, a ayyana mai dabba, ko a ce in kana so sai ka sha jini, ko sai ka kawo naman mutum, saboda ba bai da asali. Da haka shekul sun ce fa yabqa fi kadhibin wa jahlin fil juz'iyyati.
Yace wa jahalin wa zulmin fil kulliyati, kuma jahilci da zalunci cikin kuma can na asalin. Sai yake cewa fa yatawalladu fasadun azim, sai a samu babban banna. Haka wanda yana da kyau hatta a rayuwa zama kana da asali da kake tafiya akai, wanda duk abin da zai taba asalin to shi zaka kaucewa, za ka kauce wannan abin dan ba zai taba asalin ka ba. Amma in baka da asali to ka shiga matsala. Babban asali ga musulmi kuma aqida. Aqida ya zama duk abin da zai zo ci karo da aqidarka. Yanzu akwai wanda aqidar shi ce za ta kare shi daga wata shubha. Kila bai san bai da ilimin abin, za zo a ce mai kai sahabban nan ba sun yi kaza sun yi kaza, sai ya tuna to ai Allah ya yabe su, manzo Allah bai haka, ni ban san wannan magana ba, ruwa na, ka je can ka karata, ni ba zan faɗi komai ba sai alkhairi akan su. Kaga ya koma asali kenan, ya kuɓuta. To shine abin da Sheikhul Islam yake faɗa a nan. Yace lil asaf, abin bakin ciki, shughifa al-kathiruna fi zamanina hadha bi qira'ati al-kutub al-haditha. Shughifa al-kathiruna, da yawa sun kamu da san ashagab, tsananin ƙauna da su, da yawa sun kamu da su a cikin wannan zamani, sun kamu da san me? Bi qira'atil kutub al-haditha, su karanta sababbin littattafai allati ullifat fi tarikh, wanda aka yi su akan tarihi. Da yawa yanzu suna sha'awar su karanta sababbin littattafai na tarihi, wallati tahtammu bi jamalil qissa, littattafan da suke damuwa da ƙawata kissa, wanda suke iya ba da labari, aw tashwihi sura, ko canza surar abu, aw huma ma'an, ko kuma su canza surar kuma su ba da kissan mai daɗi. Za ga tarihi ne amma an caccanza shi, an gyara shi yadda zaka ji daɗin shi. Bi ghaddin nazar an sihhatiha wa adami sihhatiha, ba ruwan su ya inganta ko bai inganta ba. Su abin da ya dame su shine in kissa ce mai daɗi. Kamar wanda zai ɗauki littafin Nahjul Balagha na 'yan Shi'a, ya ce bari ya karanta saboda larabcin da ke ciki. Shi ba ruwan shi abin da aka faɗa inganta bai inganta ba, shi larabcin kure yake kayatar da shi. To akwai wanda suke wa littafin tarihi irin wannan karatu, za ga shi baya karanta littafin tarihi sai wanda aka yi shi bisa tsari, bisa larabci, larabci mai daɗi mai zaƙi. To shi larabcin ya dame shi, da haka kuma a hankali a hankali yana karanta waɗannan, sai zama kuma dukkan shi ya cika da waɗannan ruwayoyi na karya ɗin. Sai malam ya ba da misali ka kutubi Abbas al-Aqadi, kamar littafin Aqad, Abbas al-Aqad. Za mu ga nan ba ta biyu ko? Yace lahu silsilatul abqariyat, yana da littattafai wanda ya ba suna abqariya, abqariyatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, abqariyatu Abi Bakr, abqariyatu Umar, haka yi su. Ma'ana abqariya shine mutumin da yake da zarangwana, mutumin da yake da ma'ana kaifin hankali da wayo da tunani, ma'ana a ko ina ka daga zaka jinjina, shine abqari. To sai ce abqariyatu Muhammad, sai ba da tarihin manzon Allah a cikin littafin. Abqariyatu Abi Bakar, sai ba da tarihin sayyidina Abi Bakar. Abqariyatu Umar. To shi abin da ya da malami ne na adab. Abbas Mahmud al-Aqad ba Misri ne, an haife shi a Aswan a 1889, 1889 aka haife shi, ya rasu a 1964. Malami ne na adab, yana da diwani na waƙa, kuma gwani ne a larabci, ana karanta littafansa a ɓangaren abin da ya shafi adabi da rubuce-rubuce. To a irin wannan sai ya shiga fagen tarihi, kuma sai yake ƙoƙarin ba da tarihin da salo irin nashi. To kuma a ciki akwai kurakurai da yawa, akwai kurakurai da yawa da ya fada a cikin. Wani sa zaka zo karanta riwaya, shi kurin ya kalli daɗinta da abubuwan da ya zo, amma suka ce ga sahabbai, suka ce ga Sayyidina Usman, ko suka ne ga Amr bin al-As, ko suka ne ga Muawiya, ko suka ne ga wanda daga cikin sahabbai. Shi ba wanda ya dame shi ba, shi jamalul qissa kurin. Aw kutubi Khalid Muhammad Khalid, ko littafin Khalid Muhammad Khalid. Khalid Muhammad Khalid shi ma ba Misri ne, an haife shi 1920 miladiya kenan. A ya rasu a shekara ta 1996. Ɗalibi ne da ya kulliyatul Azhar a Masar, a kulliyatul shari'a a Azhar a Masar. A shekara ya rasu kamar yadda na ce, abubuwan 1996 da ce ya rasu. Malami ne, adibi ne shi ma, yana rubutu a jarida, yana da rubuce-rubucen littattafai da abin da ya kama da wannan. Irin waɗannan yawanci kafi tarihin za ga mutane ne masu ƙwaƙwalwa. Yana da shahararren littafi mai suna Rijalun Haular Rasuli.
Sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin littafan da sun daɗe a garin nan. Dan ko ni da nake dan ƙarami na sai nawa tsakanin 1992 ko 93, Rijalun Haular Rasuli. Kana karanta, daɗin karanta, akwai larabci a ciki. To amma akwai kurakurai. Akwai magana da bai dace a gaya wa sahabbai ba. Misali, akwai inda ya kamanta Abu Zar da cewa shine farkon dan gurguzu. Aqidar gurguzu. Wanda in kana karanta aqidar gurguzu za a ga ba aqida bace da ta dace musulmi su fito da ita. To sai ɗau wannan sai ba ya ce Abu Zar shine wannan. Bal ma Khalid Muhammad Khalid ya yi rubuce rubuce masu muni. Ya yi rubuce rubuce masu muni. Dan akwai lokacin da an yi mai cadewa, amma an hakaito cewa daga baya zo ya tuba. Dan ya yi rubuce-rubuce kan raba addini da rayuwa, cewa bai kamata addini ya shiga al'amuran rayuwa ba. To daga baya ya zo ana hakaitowa cewa ya tuba. Akwai littafi da wani malami Sulaiman Al-Kharashi ya rubuta mai suna Khalid Muhammad Khalid fil Mizan. Yana bayani kan wannan malami. To yana da littafi Rijalun Haular Rasuli, banda shi da wasu littattafai da ya rubuta. Ya yi tarjama Sayyidina Abubakar. Misali, yana da Waja'a Abubakarin, in ban manta sunan littafin ba. Yana da Baina Yadai Umar, yana da Wada'an Usman, yana da Firi Habi Ali. Kun ga tarihin khulafa arba kenan. To duk wannan littafin shi ne da ya rubuta. Ya ba da labarin rayuwar shi, ya rubuta tarihin rayuwar shi da kanshi cikin wani littafi mai suna Qissati Ma'al Hayat. Qissati Ma'al Hayat, ba Misri ne. Abun mamaki, kamar yadda na faɗa, za ka tarar suna da ƙwaƙwalwa. Khalid Muhammad Khalid a wata 5 ya haddace Qur'ani. Shi ma wancan Abbas Mahmud ya Aqad shi ma ya haddace. To amma ya zo ya fada irin wannan, to a littafan nashi akwai kurakurai. Au kutubi Daha Hussein, ko littafan Daha Hussein. Daha Hussein shi ma malami ne na adab, na larabci, na lugar larabci. Wannan duk masu karanta adabi sun san su. Shi ma ba Misire ne, an haife shi a Misra a shekarar 1889, ya rasu a shekara ta 1964. Ya makance tun yana ƙarami. Yana da littafai kamar Al'ayyam, littafin da ya ba da tarihin rayuwarsa. Fi shi'ir al-arabi, fi shi'ir al-jahili, littafi ne nashi wanda a ciki gaskiya ya sassauki alqur'ani mai girma cikin littafin sa Fi Shi'ir al-Jahili. Wannan malami Mustafa As-Sadiq Ar-Rafi'i, Mustafa Sadiq Ar-Rafi'i, ya yi mai raddi cikin littafin sa Tahta Rayatul Qur'an. Tahta Rayatul Qur'an ya yi wa Taha Husaini raddi. Taha Husaini akwai maganganu da yi marasa kyau, marasa daɗi a dangane da addinin musulunci. Amma ta ɓangaren adabi za a ga malaman lugha suna wannan, hamma suna mai take da Amidul Adabil Arabi. Amid shine kamar shugaba ko jagora to na adabin larabci. To shi ma yayi littafi kan tarihi. Nan kasa za ga malam ya ce lahu kitab, yana da littafi Mawqi'atul Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Wa Aliyun wa Banu, yana da littafi mai suna Aliyu da 'ya'yan shi. Wal Fitnatul Kubra, yana da littafi mai suna Al Fitnatul Kubra kan Sayyidina Usman da makamantansu. To gaskiya a ciki akwai kurakurai da sukan sahabbai da yawa. To wasu dai irin wannan littafai suke karantawa. Au kutubi, ko littafin Georgi Zaidan an-Nasrani. An-Nasrani yana nufin Kirista. Sunan shi George Zaidan. George Zaidan mutumin Lebanon ne. Abun mamaki, yana jin yaren larabci tunda dama balarabe ne dan Lebanon. Yana jin Siryaniyanci, yana jin Ibraniya, yaren Yahuda kenan. Yana jin Turanci, yana jin Faransanci. Ya yi rubuce-rubuce, Tarihu Tamaddun Islami, irin daban da yi da Tarihu a Adabin Lugatul Arabiyya, Tarajum Mashahir Sharq, duk wannan irin littafan shi ne da ya rubuta. To a nan mala ya ce lahu kitab Tarihu Tamaddun Islami. To kaga shi wannan ma Kirista ne, amma da yake balarabe ne kuma a Lubnan aka haife shi, a ne tashi, an haife shi a 1861, ya bar duniya 1914. Da haka irin wannan littafi za ka samu tarkace da yawa. Shine malai ce to wasu sun shagaltu da karanta irin wannan littafin, damuwar su karanta irin wannan littafin. Fa haula'i, waɗannan, inda ma ya takallamuna an tarikh, Yayin da suke magana kan tarihi, ya tamuna bisiyaqi, suna damuwa da jerin tsarin zance ne, siyaq tsarin zance, wa jamalil qissa, da kyan qissa, wa husnil sabki, da yadda aka sassaka ta kyakkyawar saka ta magana. Ma'ana abin da ke burge su kenan. Bi ghaddin nazari amma idza kanat hadhihi alqissa sahihatan am la, ba ruwan su kissa ta inganta ko bata inganta ba. Wa ba'dhum yaqsidu at-tashwiha, wasu ma daga cikin suna yi ne da gangan dan su bata. At-tashwih shine batawa, li hajatin fi nafsi, idan wani abin da ke zuciyarsu. Tunda yanzu kamar wancan da muka ce kirista ne, ai kaga da gangan zai bata tarihin musulunci. Almuhim an yaqussa alayka qissatan jamila, su dai buƙatar su baka kissa, kissa mai kyau, kissa mai daɗi, kissar da zaka yaba ka ji larabcinta yayi. Shi yasa yanzu duk wanda zai dinga kallon irin tarihi da ake yi na musulunci, na larabci, na Laraba, kamar Ar-Risala, fim ɗin Ar-Risala sananne ne a gare mu da yawa. Fim ne da daɗe an yi shi, na turancin shi zai message. In kana kallon shi ko ka kalli tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi na kwanan nan, an yi wani Kamaru Bani Hashim da Sayyidina Umar, an yi tarihin Sayyidina Umar shi ma duka bai shekara 2 ba na Sayyidina Umar. An yi na sahabbai da yawa. To in kana kallon wannan, masu rubuta scenario din, abin da ya dame su shine su fito ma da yadda za ga abin ya kayatar da kai, ba wai inganci ba. Za ga wani abin yanzu kamar kissa cewa da aka kashe Sayyidina Hamza, Hindu ta zo ta farka cikin shi ta zaro hanta ta ci, wannan kissa ba ta inganta ba. Amma ka kalli a Risala za ga an kawo ta. Aka ɗauko wani mutum baki, ko a nan ma ya shigo nan sai mun kalli bakin shi, wai shine Bilal, saboda Allah. Ko a nan wannan ya zo nan ka san baki ne, da yake wani abu aka sha ba mai. Kuma hatta nau'in yadda yake kiran sallah ba haka Bilal yake kiran sallah ba. Kuskure ne a kiran sallah ka zo ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Malai suka ce dai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Amma za ka shi ba haka yake ba, da irin abubuwa da yawa. To in mutum yana kallon wannan, ka kalla dai dan wata manufa, amma ka ɗauka shine ingantacce, kada mutum ya je yana hujja da wannan. Wa min al-kutub allati yajibu al-hazaru minha, daga cikin littafin da ya wajaba a nisance su, al-Aghani, sunan littafi ne al-Aghani li Abil Faraj al-Asbahani. Littafi ne mujalladai ne. Wa huwa kitabu samarin, malai ce littafi ne na hira da zai taya ka hira, wa shi'irin da waƙe, wa tarabin da jin daɗi da holewa. Ma'ana in kana so ka huta, kamar da yanzu ka ɗau Magana Jari ko Ruwan Bagaja, kaga kana karanta kana jin daɗin abinka. Walakinahu shabahu bi kasirin min al-akhbar al-batila. Malai ya ce sai dai ya kawo maganganu batilai, maganganu wanda suke batattu. Za ga riwayoyi shi mai littafin al-Aghani Abul Faraj al-Asbahani, sunan shi Ali ibn al-Husayn ibn Ali, an haife shi a Asbahan a shekara ta 284 cikin karni na uku kenan al-Hijri, yaran shekara ta 356. Malamai sun yi maganganu akan shi. Ka ji abin da Khatib al-Baghdadi yake faɗa akan shi: kana Abul Faraj al-Asbahani akzaban nasi. Abul Faraj al-Asbahani ya fi kowa ƙarya. Wannan Khatib al-Baghdadi ya ka cikin littafin sa, amma da sanadi, ya ce haddathani Abu Abdullah. Kun ga abin da nake ga muku, littafi za ka magana ne amma da sanadinta. Haddathani Abu Abdullah al-Husayn bin Muhammad bin Tabataba al-Alawi qala sami'tu Aba Muhammad al-Hasan ibn al-Husayn ibn Nubakhti kana yaqulu. Shi wannan mutumin yana cewa kana Abul Faraj al-Asbahani akzaban nas. Abul Faraj al-Asbahani ya fi kowa ƙarya. Kana yashtari shay'an kasiran min as-suhuf, yana siyan takaddu masu yawa, littattafai kenan. Summa takunu kullu riwayatihi minha. In ya tashi rubuta littafi, duk inda ya ga wata riwaya sai ya ciro ya rubuta. Ke za in kana jin yawanci in ka ga isoshi batattu kan sahabbai da kan manya-manyan khalifofi na musulunci, za ga yana cikin littafin. To ba littafi ba ne na dogara. In za ka karanta shi dan ka samu waƙoƙi da kalmomi na larabci, wannan ka karanta. Sannan daga cikin littafi a cikin Ibn al-Jawzi yana cewa akan wannan malamin Abul Faraj, ya ce wa mislahu la yusaqu bi riwayatihi. Shi wannan Abul Faraj din ba a yadda da riwayar shi. Yusarrihu fi kutubihi bima yujibu alaihi al-fisqa. Yana faɗan ma abin da zai sa a ce fasiki ne shi a cikin littafin shi. Wa yuhawwinu shurbal khamri, yana nuna shan giya ba komai ba ne. Wa rubbama haka zalika an nafsi, wani sai ma ya ba da labarin shan giyarsa shi karan kanshi. Wa man ta'ammala kitab al-Aghani, Ibn al-Jawzi ya ce duk wanda ya lura da littafin al-Aghani ra'a kullu qabihin wa munkar. Duk wanda ya karanta littafin zai ga duk wani mummuna abu yana ciki. Ba shi kaɗai ba, Imamu Zahabi Yana cewa kana ilaihi almuntaha fi ma'rifati al-akhbar. In kana neman labarukan mutane da tarihin mutane, to shi ƙarshe ne. Wa ayyamin nas, da yaƙe-yaƙen mutane, wa shi'ri wal gina, da waƙa da waƙe, wal muhadarat, da bayanai na malamai ko na masu waƙa. Wa kana ya'ti bi ajib, yana zuwa da ababan mamaki, bi haddasana wa akhbarana. Zai ce haddasana wa akhbarana, wa ana yin ƙarya. Bai gani bai ce abu mai ban mamaki, zai ce kuma haddasana akhbarana. To haka malamai suka faɗa akan shi. Akwai wani da ya yi littafi akan wannan littafi din, ga wanda yake so zai shiga ne zai iya downloading nashi ya karanta, sunan shi As-Saiful Yamani, takobi dan Yaman, fi naharil Asbahani sahibul Agani, wanda zan kafa shi a ƙirjin al-Asbahani mai littafin al-Aghani. To wannan littafin za karanta ga yadda yake. Sai malai ya ce al-Iqdul Farid, haka nan littafin al-Iqdul Farid libna Abdurrabbih, na Ibn Abdurrabbih. Shi wannan Ibn Abdurrabbih sunan shi Ahmad ibn Muhammad ibn Abdurrabbih al-Andalusi, mutumin Andalus ne, an haife shekara ta 246 Hijiriya, cikin karni na uku kenan. Da haka daɗaɗɗen malami ne. Yana da littafin sa al-Iqdul Farid, wa huwa kitabu adabin, littafi ne na adab, walakinahu lam yakhlu min ta'an, amma bai kuɓuta daga suka ba, akwai maganganu a cikin shi. Shine nan wani malami yake cewa kitabul iqdi, shi littafin al-Iqdul Farid makhlutun sahihuhu biwahihi, ingantaccen shi an hada shi da mummuna, mahzuful asanidi war ruwan, ba sanadi ba masu riwaya, wa tamada ala masadirin la yajuzu an-naqlu minha, ya dogara kan wasu sanadai, wasu littattafai wanda ba ma ya halatta su littafan ka je ka buɗa kwafo a cikin su, shi akan su ya dogara. Illa ba da tasabbutin, sai idan ka tabbatar. Walam ya'tamid mu'allifuhu fi an-naqli minha illa at-turfa wal mulha. Sai dai shi ya damu da hakaito a mai dan ban sha'awa da dan ban kai, dan littafi ne na adabi da sauran shi. Da haka yana cikin littafin da malamai suke nuna cewa wajen karanta shi mutum ya hankali, yana ka hadisai mawdu'ai. Sannan dan shi'a ne, ya takallam fi Bani Umayya, yana yawan sukan Bani Umayya, yana bata su, musamman Muawiya ibn Abi Sufyan da dan shi Yazid da wanda suka biyo baya. Sannan ga alfasha a ciki, akwai alfuhush a babin mata, sannan da abubuwan da bai dace musulmi ya faɗa ba, kamar yadda Shaqa'iq al-Qarani yake faɗa. Da haka shi ma wannan littafi ne da ya kamata a nisance shi, sai dai in za a karanta dan a kare da wani abu daban. Sai ma kuma abun mamaki, cikin wanda ya cika Kano da zagin sabon manzo Allah, shugaban ƴan kowaye, daga cikin inda yake ciro maganin shi akwai wannan littafi al-Iqdul Farid, yana daga cikin inda yake ciro maganin shi. Sai littafi na gaba, al-Imamatu was Siyasa al-Mansub li Ibn Qutayba. Wannan littafin an dangana shi ga Ibn Qutayba, wa huwa makzubun alaihi, amma ƙarya aka yi Ibn Qutayba. Kuma yana na ana sai da shi a kasuwa. Zaga siyasatu wal imama, al imamatu was siyasa, yana maganar imama da siyasa. To ciki gaskiya akwai suka da batanci ga sahabban manzon Allah, wanda suka tsananta bincike suka ce littafin ba na Ibn Qutayba ba ne. Ibn Qutayba mutum biyu ne. Akwai Ibn Qutayba, Abdullahi ibn Qutayba, wannan bakin dan Shi'a ne batacce, Abdullahi ibn Qutayba. Akwai kuma Abdullahi bin Muslim bin Qutayba ad-Dinawari, wannan Ahlus sunna ne. To iyan Shi'a suka so su sima ma'ana coge, sai ce Ibn Qutayba ya ce, sai su kama ganin wancan bakin dan Shi'ar. Kai kuma ka ɗauka Ibn Qutayba wannan Ahlus sunna din. Kamar at-Tabari ne da muka faɗa, akwai Muhammad ibn Rustum at-Tabari, wannan dan Shi'a ne. Akwai Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, shine Ahlus sunna din kuma wanda yake wannan. To in Shi'a suka so su batar da kai, sai su ɗauko magana a wancan littafin wancan, sai su ce Ɗabari ya ce. Kai ɗalibin ilimi da kaji Ɗabari sai ka ɗauka Ɗabari mai tafsiri, Ɗabari mai tarih, alhali ko ba shi ba ne. Wannan shi Ibn Qutayba din ma shi dan Shi'ar, dan tsabar san ya kifar da mutane. Shi na asalin na gaskiyar yana da littafi mai suna Al-Ma'arif. Shi ma wannan na ƙarya sai zo rubuta littafi sai ya sa mai Al-Ma'arif. To wannan yana cikin hanyoyin da suke bi, su samu malamai masu kama da juna iri ɗaya, sunan littafi a suna iri ɗaya, sai su yi wannan, sai zama su ma sun yi irin wannan littafin dan su dinga batar da mutane. Yanzu kamar Ibn Hajar ne, akwai Ibn Hajar al-Haytami, akwai Ibn Hajar al-Haisami, akwai Ibn Hajar al-Asqalani. Shi al-Haytami din sufi ne, amma kaga Ibn Hajar al-Asqalani malami ne na hadisi.
Fiqhun sa ma yafi zuwa ga muhaddisun. Haisami ma na hadisi ne. Don an ɗauko maganar wancan wani sa'i in ba tantance maka ba sai ka ɗauka wannan ake nufi da sauransu. To al-imama wa siyasa malamai sun ce ba na Ibnu Qutayba ba ne. Duk wanda suka yi tarjama Ibnu Qutayba ba wanda ya ka sunan wannan littafi cikin littafin shi. Dalili na farko. Abu na biyu, duk wanda ya karanta littafin Ibnu Qutayba na asali zai ga wannan littafin al-imama wa siyasa ya saba da uslubin Ibnu Qutayba. Akwai malamai da in kana yawan karanta littafan su da ka ji maganar su ma ka san tasu ce. Wani sa'in ko tafiya kake sai ka ji ana jan nasi. In dai kana karanta da gobe zaka da kai shiru ka zaka ce wannan magana Zahabi ce. Wani sa'in ka ce ta Ibnu Taymiya ce. Wannan sai ga wanda yake yawan karanta, dan kowane malami da irin yaren shi da irin uslubin shi da irin yadda yake yi. Hatta mu da muke karantarwa yanzu, ko da baka ji suna ba, akwai kalmomin da kaji zaka ce malam wane ne. Akwai kalmomin da kaji zaka ce wannan ba wane ba ne, ko da sautin yayi kama, saboda baya faɗa irin wannan. To yana cikin abin da za a gane. Sannan kuma cikin wannan littafi al-imama wa siyasa yana nakalto abubuwa da yawa waɗanda sun sabawa abin da malamai suka yi ittifaki akai, wanda sun saba abin da malamai suka yi ittifaki akai. Sannan banda wannan, har wa yau akwai masu ruwa da yake nakaltowa da gare su wanda Ibnu Qutayba na asalin bai haɗu da su ba, bai zauna da su ba. Bal ana in kana karanta al-imama wa siyasa zaga kamar ya je Maghrib, kamar ya je Dimashqa, amma Ibnu Qutayba na asalin bai taɓa fita daga garin shi ba sai zuwa Dinawar, ƙauyen su kurin. To duk wannan yana cikin dalilan da yasa malamai suka gane wannan littafi ba na Ibnu Qutayba ba ne. Murujuz Zahab na al-Mas'udi wa huwa bila asanid, shi bai da ma sanadi, littafi ne na tarihi. Mas'udi dan Shi'a ne. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah fi tarikh al-Mas'udi min al-akazib, cikin littafin al-Mas'udi akwai karerake ma la yuhsihi illa Allah, karerakin da babu iya kididdigin sai Allah. Fa kayfa yusaqu bi hikayatin munqati'atil isnad fi kitabin qad urifa bi kasratil kadhib. Ibn Taymiyyah ce fa kayfa yusaqu, ta yaya za a amince bi hikayatin munqati'atil isnad, da hikayar da sanadinta a yanke yake ba ta da sanadi, fi kitabin, a cikin wani littafi, qad urifa bi kasratil kadhib, ya shahara da yawan ƙarya. Da haka da kaga ma hikaya bai kamata ka yadda da ita ba, dan shi kansa littafin ya shahara da ƙarya. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar ya ce wa kutubuhu tafihatun bi annahu kana shi'iyyan mu'taziliyan. Littafansa cike cike suke da cewa shi dan Shi'a ne ba mu'tazili, ga shi an ci ga i'tizali, ma'ana yana cikin mu'tazilawa. Sai littafi na biyar da zaka guda, Sharhu Nahjil Balagha li Abdul Hamid ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili. Wannan ma yana cikin masajir na dan shugaban yan kowaye, yana cikin littafin da yake ɗauko maganin shi wannan littafi din, Sharhu Nahjil Balaga. Wa huwa da'ifun inda ulama'il jarh wa ta'dil. Shi wannan malamin da'if ne inda ulama'il jarh, gurin malaman suka da yabo, malaman hadisi, malaman musulunci da suke sukan mutum su yabe shi. Shi wannan Ibn Abil Hadid da'ifi ne. Balin nazir fi sababi ta'lib Ibn Abil Hadid li kitabihi hadha, duk wanda ya duba ma kan sababin rubuta littafin Sharhu Nahjil Balaga din na Ibn Abil Hadid hadha, yajidu nafsahu mulzaman, shi da kansa ma zai ji cewa dole ne ma bi an ya shukka fil kitabi wa sahibi, ya shakka kan littafin da mai littafin. Ma'ana in zaka tsaya ka duba meye dalilin da yasa ya rubuta littafin, kai da kanka zaka ji dole ma kai shakka kan shi. Saboda me? Faqad allafahu, ya rubuta littafin min ajli al-wazir ibn al-Alqami, saboda wazir ibn al-Alqami alladhi kana sababan fi maqtali malyon muslim fi Baghdad ala yadi Tattar. Wannan wazirin Ibn al-Alqami wanda ya zama sababin kashe musulmai miliyan 1, dan Shi'a ne, waziri ne dan Shi'a na daula na Khalifa Abbasi. Shi wannan shi aka haɗa baki da shi, ya haɗa baki da Tatar, ya rubuta musu wasiƙa, ya ce zai taimaka musu shigo garin Bagdada don su kama Bagdada, saboda yana so a bashi khalifanci. Waɗancan fa arna ne Tatar ɗin. Ya taimaka musu, ya yaudari khalifa, ya nuna khalifa ba matsala ba komai, abin da za a yi ma yanzu tunda suna bayan gari ka zo mu je sai ka ba su haƙuri a daidaita. Yana kwasan khalifa da mutanen gidan shi, ana zuwa aka yanka duk mutanen gidan gaba ɗaya. Suka shigo Bagada da waɗannan Tatar ɗin, suka kashe duk wanda suka iya gani. Mace mai ciki sai an kashe ta, sai an fito da cikin an kashe shi. Ibn Kasir ya ce sai da aka yi kwanaki garin Bagada da jini ne yake kwarara. Yace kai sai da annoba iska ta ɗebi wannan warin abin ta jefa garuruwan Sham, annoba ta kama mutane aka dinga mutuwa. Sai da aka wayi gari sai bayan wasu lokuta a gano gawakin mutane. Mutane dan tsoro mutum zai buɗe ban ɗaki shadda ya cusa kanshi a ciki dan tsoro.
Wani ya hau dutse, wani ya mai, amma Tatar ba su ƙyale kowa ba. Shi yasa Ibn Asir a cikin Alkamil da ya zo zai rubuta, da ya zo kan wannan shekarar da abin da ya faru, ya ce ya daɗe na tunanin ya rubuta ko kai ya rubuta. Yace waye zai rubuta yadda aka musulmai irin wannan kisan gilla da hannun shi? Yace shi yana jin ko Dujal ba zai banna irin ta Tatar ba. To sababin ta wannan wazirin, wannan waziri Ibn al-Alkami. To shi kuma mai littafin na Sharhu Nahjul Balaga yayi littafin ne dan wannan wazirin, yayi shi saboda wannan wazirin. To kana ganin dalilin da yasa ya littafin, ma'ana ya rubuta mai littafin ne dan ya samu abin karanta, za ka yi shakka akai. Sai malai ce qala al-Khuwansariyu an kitabi Ibn Abil Hadid. A malam Khuwansar yana faɗa dangane da littafin Ibn Abil Hadid, ya ce sannafahu, ya rubuta littafin li khizanati kutubil wazir al-muayyid ad-din Muhammad bin al-Alqami. Dan laburare, khizana shine gurin da ake tara littafai. To dan laburaren wazir al-muayyid ad-din Muhammad bin al-Alqami, dan shi ya rubuta littafin. Da haka daga nan ma zai saka samu shakka. Hatta anna kaseeran min al-ulama shi'a, da yawa ma daga cikin malaman Shi'a, zammu sahibal kitab wa kitabahu, sun kushe mai littafin da ma'abocin littafin, sun kushe littafin da mai littafin, su kansu ma malaman Shi'a. Faqala al-Mirza Habibullah al-Khu'i, wannan malamin Shi'a ne da an haife shi a shekara ta 1265 Hijiriya, ya mutu shekara ta 1366 a da 26 Hijiriya. Shi wannan malamin Shi'a din a al-Khu'i, Habibullah al-Khu'i, yana sifata Ibn Abi Hadid na cewa laysa min ahli dirayati wal asar, ba cikin malaman da suka san ma'ana hadisi ko suka san hadisi. Wa anna ra'ayahu fasidun, ra'ayin shi batacce ne, wa nazaruhu kasid, hangen nesan shi hange ne takaitacce rusasshe, wa annahu aksara min al-lijat, ya yawaita jayayya, wa annahu adalla kaseeran, ya batar da yawa, wa dalla an sawa'i sabil, ya ɓace. Dan Shi'a ne yake wa ba Mu'tazili shaida. Amma an kitabi, dangane da littafin sa, fa wasafahu al-Mirza bi sifatin idda. Shi wannan Mirza Habibullahi al-Khu'i dan Shi'ar ya sifata littafin wancan da cewa jasadun bila ruhin, jiki ne ba ruhi, ya doro alal kishir, yana kewayawa kan bawo, dole luba, ba ruwan shi da cikin. Alkishir shine bawo. Sai ce laisa lahu kasiru fa'ida, bai da wata fa'ida mai yawa, fihi ta'wilatun ba'ida, yana da tawiloli nisa mai masu nisa, fassara gurbatacciya mai nisa, tashma izu an hattiba, ɗabi'a ma tana gudunta, wa tanfiru anha al-asma, kunne ma baya son ya ji waɗannan abubuwan. Kaje abin da dan shi ake ga littafin Sharhu Nahjul Balaga, amma a karatun shugaban yan kowaye ya ce wannan malamin sika ne, sika ne, yana da abubuwa. A ga duhu na dukan duhu. Ka ji ba dan Shi'a ma abin da yake faɗa kan littafin, amma shi yana cewa, shi yasa duk wanda baya karatu za a cuce shi wallahi. Dole in ka ji abu ka je ka wannan, kun ga tattara tarkace ya ɗora mutane na ta ɗora suna zagin mutane akai. Wannan fa shaidar dan Shi'a ne yake ba wancan littafi irin wannan shaida din. Sai na ƙarshe Tarihul Yaqubi, wa huwa kitabun kulluhu marasil, littafi ne da dukkan ruwayin shi marasil ne, ba sanadi cikakke, la asani da bihi, ba sanadi, wa sahibuhu muttahamun, mai shi abin tuhuma ne. Sunan Yaqubi, sunan shi Ahmad ibn Abi Yaqub a Ishaq bin Ja'far. Ina ganin ana ya kamata mu tsaya, sai Allah kai mu sati na gaba sai mu dora. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.